الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kai tsaye ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na Al'imamun Nawawi rahimahullahu jalla fi ula. A satin da ya gabata mun tsaya ko mun kai ƙarshe a cikin babi na 8 daga cikin wannan littafin, babi da yake bayani game da al'istiqama, daidaituwa da tsayuwa akan bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana rayuwar bawa ta kasance ga baki ɗayanta yana mai samun muraƙabanta Allah azza wa jalla, yana mai halasto da Allah a cikin zuciyarsa, yana mai sanya shari'o'in Allah nusba ainihi a gaban idanuwansa, yana mai kasancewa a kodayaushe khaifan wajilan, mai jin tsoro ne game da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda wannan tsoron na Allah Maɗaukakin Sarki shine abin da ake neman ya mai jagoranci, ya mai hanya, ya kasance shine ke controlling insa zuwa ga bautar Allah Maɗaukakin Sarki, domin ya san da cewa rayuwarsa mahma qalat fa innaha qasira, duk yadda rayuwarsa ta yi tsawo a cikin duniya sau gajartatta ce, domin zai koma ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Malam ya kawo mana bayani game da ayoyin Alƙur'ani da suke nuni game da darajoji da albarkoki da rahamomi da afuwoyi da rangwame mai yawa da kuma albarka da liyafa da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi tattali ko ya yi tattali ga waɗanda ya kasance sun bauta mai a cikin duniya, waɗanda ya kasance sun yi imani da shi, waɗanda ya kasance sun bi Alƙur'aninsa kuma sun yi aiki da shi, waɗanda ya kasance sun yi riƙo da sunnar masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda muka ji wasu bayanai na Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad ingantattu da bayanukan malamai manya-manya na sunna game da abin da ya shafi rayuwa ta aljanna. Ya Allah, ka sanya mu aljanna firdausi. Ya Allah, dukkanin abin da yake kusantar da mu zuwa ga aljanna, Allah ka ba mu ikon aikata shi. Haka ma dukkanin abin da yake nisanta mu daga wuta, Allah Maɗaukakin Sarki ka ba mu ikon aikata shi a cikin rayuwarmu. Ka sanya mu daga cikin masu shiga aljanna khalidina fiha abadan, masu dawwama ne a cikinta, waɗanda ba su fitowa a cikinta abadal abidina. Babu ko shakka, ‘yan uwa musulmi, mun yi bayani game da wasu ayyuka da za su kusantar da kai ko su sa Allah Maɗaukakin Sarki ya gina maka katafarin gida a cikin aljanna, ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ka a cikin aljanna, ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ma baiwa kaza da kaza a cikin aljanna. ‘Yan uwa musulmi, babu ko shakka aljanna gida ne na masoya Allah Maɗaukakin Sarki. Aljanna gida ne na waɗanda suka yi haƙuri akan bautar Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin duniya. Aljanna gida ne na waɗanda ya kasance suna jihadin rayukansu, sun miƙa dukiyoyinsu da lokutansu a wurin taimakon addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu ko shakka duk wanda ya bauta ma Allah, ya yi imani da Allah, to.
Kada ya samu tsoro, kada ya samu damuwa, kada ya samu baƙin ciki, domin babu ko shakka zai samu aljanna, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan dai kasance ka bauta wa Allah, kada ka taɓa samun wani firgici a cikin rayuwarka. Abin da kaɗai ke tsakaninka da rahamar Allah shine a ce ka bar duniya, amma tun daga wurin mutuwarka cikin aminci kake. Za a ɗibi ranka ba irin yadda ake ɗiban rayukan waɗanda ya kasance ba su bauta ma Allah ba. Sa'annan idan ka je a cikin kabari, za ka cimma aminci. Haka ma idan aka farka farfajiyar kiyama, za ka cimma aminci. A ƙarshe kuma za ka shiga a cikin gida na aminci. Udkhuluha bisalamin aminina, ku shige ta a cikin aminci kuna masu wanda ya kasance amintattu ne. Ya Allah, ka sanya mu aljanna firdausi. Ya Allah, ka sanya mu aljanna firdausi. Ɗan uwa musulmi, sa'annan kuma malamai sun yi rubuce-rubucen littattafai da za ka iya komawa a cikinsu, ka yi karatu a cikinsu, ranka zai dinga samun nutsuwa, za ka dinga ƙara samun shauƙi a wurin neman aljanna. Daga cikinsu akwai littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, littafi na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wannan littafi ne mai kima game da bayanin aljanna da rayuwar 'yan aljanna da abubuwan da ke cikin aljanna da irin tararrakin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tattara a cikin gidan aljanna. Haka ma da kashe-kashen aljanna, da aljannar da ke da waɗanda ke tsayar da sallah, da aljannar da ke da waɗanda suka haddace littafin Allah, da aljannar da waɗanda suka kasance masu biyar sunnar Manzon Allah ne a cikin duniya za su samu, da aljannar da waɗanda ya kasance suka yi imani da Allah da shari'o'in Allah da aƙidoji na addinin Musulunci gabaki ɗaya za su samu a cikin aljanna. Haka ma da sauran labaruka waɗanda ke ƙara sa maka shauƙi ka tashi wurin neman aljanna ka'in da na'in ta hanyar tsayar da dokokin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka ma akwai littafin da ake kira Mujibatul Janna. Mujibatul Janna littafi ne na Sheikh Ali Alhindawi hafizahullahu jalla fi ula. Haka ma akwai littafin Yawmun fil Janna, littafi ne na Sheikh Mahmud al-Misri hafizahullahu jalla fi ula. Haka ma akwai Al'amal Tuqarribuka ila Aljanna. Littafai ga sunan birjin, malamai sun ware waɗanda sun fi 100. Wa'annan gabaki ɗinsu ana ma bayanin rayuwa aljanna, rayuwa ta aminci. Allah ka sanya mu aljanna. Kai tsaye babi na 9, malam yake cewa: babun fi tafakkur fi azimi makhluqatillahi ta'ala wa fana'i dunya wa ahwalil akhirah wa sa'ir umurihima wa taqsirin nafs wa tahdhibiha wa hamliha ala al-istiqama. Wannan shine babi na 9 a cikin wannan littafin. Alhamdulillah. Babi da yake bayani game da at-tafakkur, yin tunani fi azimi makhluqatillahi ta'ala, a cikin girman halittun Allah Maɗaukakin Sarki. Ka dinga tunani game da girman halittun Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda babu ko shakka a tafakkur, yin tunani da ɗaukar rayuwarka da tunaninka wannan ka dinga ɗora shi kana mai duba da girman halittun Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ibadatun ce qalbiyya, ibada ce ta zuciya wadda ke nuna ma girman Allah Maɗaukakin Sarki, wadda ke nuna maka buwayar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wadda ke nuna maka izzar Ubangiji jalla fi'ila. Wannan tunanin na bautar Allah Maɗaukakin Sarki game da halittun shi, irin girman su, irin faɗin su, irin ƙarfin su, wannan da Allah ya sanya musu, yana ƙara mayar da kai zuwa ga sanin waye Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Babu ko shakka wanda yake dubin halittun Allah Maɗaukakin Sarki a cikin duniya, haka ma da waɗanda ke a cikin sararin samaniya, wannan dubin da wannan tunanin da zai dinga yi a cikin zuciyarsa ibada ce mai girma da take nuna mishi girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ka san babu ko shakka mahaliccin waɗannan duniyoyin da abubuwan da ke cikinsu da waɗannan sararin na samaniya da halittun da ke cikinsu, ka san babu ko shakka shine wanda ya cancanta a bauta masa, wahdahu la sharika lahu, shi kadai bai da abokin tarayya.
Ka san duk wanda ya shiga a cikin komarsa ya ce ya yi fito na fito da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar keta alfarmomin Allah, ta hanyar keta shari'o'in Allah, ya san babu ko shakka Allah Maɗaukakin Sarki alimul iqab ne, baɗashuhu shadid, mai tsananin iqaba ne, sa'an nan damƙar shi wannan mai tsanani ce. Idan dai har zaka dubi kai halittar kai da Allah halicce ka tun lokacin da kasance mi babu ka a cikin duniya, babu labarinka, babu labarin iyayenka, babu labarin kakanninka, babu labarin kakannin kakanninka, ba a ma taɓa samun cewa ko tunanin cewa za a halicce ka a cikin duniya ba, ko kuma za a halicce ka a cikin duniya ba. Wannan cike yake a cikin Alƙur'ani wurare da yawa. Shi yasa zaka ji Allah Maɗaukakin Sarki yake buɗa munna da wata sura mai girma, Suratul Insan. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Shin ko labari ya taɓa zo ma mutum wannan fa a tsawon zamani cewa lam yakun shay'an, bai taɓa kasancewa wani abu ba, mazkuran, abin da ake ambato cikin duniya? Ka taɓa tunanin cewa ba a taɓa samun sabatar labarin zuwanka a cikin duniya ba? A yanzu fa gashi ka waye gari a cikin duniya. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Mu mun halicci mutum wannan fa, ɗan adam, a cikin doron duniya daga ɗigon maniyi. Dukkanin wanda ke rayuwa a cikin duniya wannan fa yana rayuwa ne daga ɗigon maniyi wanda aka samu ta hanyar mahaifin shi da kuma mahaifiyar shi, har ya waye gari ya zo cikin duniya, har ya waye gari ya samu dukkanin abin da ya samu. Ilimi ne, dukiya ce, wani ƙarfi ne, wata izza ce, dukkaninka dai marji'inka menene? Daga dai ɗigon mani kake, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Amshajin nabtalihi, Allah ce kuma me? Dan mu jarabce shi, za mu jarabce shi. Waja'alna sami'an basira, muka sanya shi mai ji, sa'an nan mai gani. Waɗannan idanun naka karan kansu, haka ma waɗannan kunnuwan naka da kake jin magana a cikinsu, maganar da Allah yake so da wadda baya so, idonka da kake dubin abin da Allah yake so da wanda baya so, dukkaninsu gabaki ɗaya. Ka taɓa tsaya kai tunani kan wannan? Haka ma ka dibi halittar sammai da ƙasa wannan fa, ko sammai da ƙasai gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ƙasa ta kasance mataki guda bakwai, wannan bayan wannan, wannan saman wannan. Sammai gabaki ɗayansu Allah ya sanya su guda bakwai, wannan kan wannan, wannan ƙasar wannan, kuma dukkaninsu gabaki ɗaya akwai halittu a cikinsu. Haka ma idan ka dubi halittar ƙwari wannan fa, halittar dabbobi, halittar ruwa wannan da kake sha, kai dukkanin abin da ke cikin duniya. Ka diba sammai wa'innan karin kansu da Allah ya su suna nan wannan fami, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su nan mai matsayin ƙawa ga duniyoyi kala-kala. La tazun bi zannikal khatir, kada ka taɓa tamanin cewa da wannan tunanin naka gajartacce cewa wai wannan duniyar da kake rayuwa a cikinta ita kaɗai ce karan kanta. Al'amur laysa kadhalik, ba haka abun yake ba. Wannan universe, sararin wannan karan kanshi, akwai duniyoyi kala-kala wanda idan aka auna duniyar ka da sararin gabaki ɗaya ba komai bace gabaki ɗaya a cikin me wannan sararin. Duniyar ka ba a ma tunani kanta gabaki ɗaya, kamar yadda zaka samu a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka ma da littattafai na tafsiri da malamai suke bayani game da irin waɗannan ayoyin da suke nuni game da girman halittun Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan duniyar gabaki ɗayanta a dunƙule ta, ɗauke ta kamar an ɗauki mai wannan fa mai kamar habba ce, ƙwaya ce wannan ta gero, za a ɗauka a jefa ta a cikin mi fili mai faɗi ko babban daji. Wannan fa ba ta rage wannan dajin da komai, sannan ba ta amfana shi da komai gabaki ɗaya. Amma kake cikin wannan duniyar, ka ci, ka sha, ka watsaya, ka wanta, ka kai komai da komai wannan fami, ka yawo duk inda ranka yake buƙata. Dukkanin wannan yana ƙara nuna maka girman Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Wa fana'id duniya, haka ma da ƙarewar duniya. Wannan duniyar da kake ganin ta wannan, ka samu kawaye gari ka kanka a cikin ta wannan fa, wallahi za ta ƙare. Ko dai hankali wannan da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, da yake ma ishara kullum ya kasance abin lura gare ka.
Ya ishe ka abun tunani da abun lura da abun hankali da abun da zai mai da kai zuwa ga bautar Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma ita wannan duniyar da kake cikinta ta koya maka darasi. Saboda idan kana cikin duniya, duka bankamarka da takamarka da izzarka da alfaharinka da girman kanka da takamarka duk da kake gabaki ɗaya, wannan fa zai zo ya ƙare. Idan dukiya ce wannan fami, akwai jarabawoyin Allah da musibban Allah dare da rana suke fuskantar ɗan adam cikin rayuwarsa. Haka ma idan 'ya'ya ne kake takama da su, su ma karin kansu jarabawoyin Allah na akan su. Haka ma idan wani abu ne dai kake jin wata izza ko wata buya a karin kanka, za a wayi gari akwai mutuwa. Sannan idan ma lokacin ka bai ba, ita wannan duniyar sai ka batta, kana so ko baka so. Domin ita ma karin kanta mecece? Halittar Allah Maɗaukakin Sarki ce. Duniyar ma baiwar Allah ce, ta matsu ma ba a tashi a cikinta ba, saboda saɓon da ake ma Allah Maɗaukakin Sarki a cikinta na dare daban na rana daban. Wannan fa ana fusata Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ƙasa na jin takaici, na jin baƙin ciki, ta ya za a yi a bauta ma Allah a kanta? Saboda me? Ita ma ma'amura ce. Sama wannan karan kanta ta matsu, ina ma da Allah ya bata iko ta kyakkece, ta tsage ga baki ɗaya, duka duwatsun da ke akan ta su faɗo a cikin halittun da ke cikin duniya, dukkaninsu ga baki ɗaya. So duniyar ga baki ɗaya za a cimma last hour, za a cimma rana ta ƙarshe, as-sa'a, bal sa'atu adha wa amar. Kiyama wannan za ta zo, za a zo a yi busa a cikin ƙaho, dukkanin halittun da ke cikin duniya za su faɗi ga baki ɗayansu su mutu. Wanda bai mutu can farko ba, to tabbas idan aka yi fa'iza nufikha fi suri nafkhatun wahida, idan aka yi busa a cikin ƙaho, busa ɗaya wannan fa, dukkanin wanda ke cikin duniya zai faɗi ya mutu. Dabbobi ne, mutane ne, ƙwari ne, tsuntsaye ne, dukkaninsu gabaki ɗaya za su faɗi su mutu. Gabanin wannan, Allah Maɗaukakin Sarki zai aiko wani iska wannan fa, wanda wannan iskan shi ma halitta ne daga cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki. Ya qabidu arwahal mu'minin, zai karɓi ruhuka, rayuka na muminai. Duk wani mumin ya shaƙi wannan iskan, babu ko shakka zai faɗi bar duniya. So fa idza nufiqa fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, wanda akwai mala'iki muwakkal ala nafakhi sur, wanda aka wakilta shi, babban aikin shi shine mi? Ya busa ƙaho, duka me a tashi a bar duniya. Shi ake kira Israfil, wanda hadisai sun zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa mala'ikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi, ya wakilta shi game da busa ƙaho, har ya kusanto da shi ala fihi, zuwa ga bakinsa. Kawai yana jiran Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bashi umarni ne. Ya jawo iska, jiran kaɗai yake a bashi umarni. Da an bashi kawai ya bushe, kowa ya bata ga baki ɗaya. Kuma wallahi wannan sai ya faru, wannan waqi'in la mahala, dole sai ya faru, kana so ko baka so. Shi yasa ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Idan aka yi busa a cikin ƙaho, duka wanda ke cikin duniya gabaki ɗaya zai faɗa yana sumamme, matacce gabaki ɗaya. Saboda mi? Akwai nafakhat kusan guda uku, in ji malaman sunna. Za a yi kusan busa a cikin ƙaho guda uku. Wasu malamai suka ce guda biyu za a yi. Na farko, idan aka yi shi, duk rayuwar da bata mutu ba, Allah bai karɓi ranta ba, ta cimma ƙarshen duniya, za ta faɗi ta mutu. Wanda akwai hadisai daga Annabi Muhammad masu yawa. Wannan fagen kaɗai karan kan shi fage ne da ke buƙatar bayani, karatu mai faɗi sosai sosai, saboda malamai sun waƙa littafai a cikin wannan. Za a yi ta buga ayoyin Alƙur'ani, a ta jawo hadisan Annabi Muhammad, a ta jawo zantuka na malaman sunna. Fanni ne na aqida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a, kai imani da cewa wannan duniyar tana da ƙarshen ta. Duk wanda bai imani da cewa duniya tana da ƙarshe ba, babu ko shakka wannan bai daga cikin Ahlus Sunnati wal Jama'a, in ji malaman sunna. Amma tabbas nahnu ma'ashar Ahlus Sunnati wal Jama'a nu'minu bi anna hadha dunya, muna imani da cewa ita wannan duniyar za ta zo ƙarshe gabaki ɗaya. Haka ma dukkanin abin da ke cikinta zai zo ƙarshe gabaki ɗayan shi. Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da ya riga da ya sanya game da tashin duniya zai zo wannan fa, the last hour.
Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya muna bayani a cikin Alƙur'ani wurare da yawa game da waɗanda ya kasance suna imani game da tashin alkiyama da tashin wannan duniyar da ƙarewarta da zuwan ƙarshe, nihayatul alam. Duka wanda ke rayuwa a cikin duniya, duka 'yan adam da ke rayuwa da dabbobi da kowa da kowa, dukkaninsu gabaki ɗaya they will come to an end. Dukkaninsu gabaki ɗayansu za su ƙare gabaki ɗaya. Shi yasa Allah yake cewa kullu man alaiha fan, duk wanda ke akan saman duniya, doron duniya, mai ƙarewa ne. Amma wa zai rage? Fuskar Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Dukkanin almutakabbirun da jabbarun, masu girman kai da masu kambama da masu waye-waye, ga baki ɗayansu za su kare su bar duniya. Kana bautar Allah akan basira, akan ilimi, ko baka yi, sai fa dai ka bar duniya. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Wa'inda ya kasance suna imani da abin da ya kasance ɓoye. Kiyama ɓoye take, ba wanda ya sani gabaki ɗaya. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewa wa'annan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gabani sun kasance suna tambayar manzon Allah, yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Suna tambayar ka game da sa'a ƙarshe, game da sa'ar duniya, rana ta ƙarshe ma wannan duniya, ayyana mursaha, waye shi ne lokacinta, yaushe ne za ta faru, yaushe ne lokacin da za a tashi a bar duniya ga baki ɗayanta. Duka abin da aka ci a cinye, abin da aka sha a shanye, duka komai ga baki ɗayan shi zai ƙare. Suna tambayar ka yaushe ne tashin alkiyama. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha. Ka tambaye su dan me suke wahal da kawunan su game da tambayar kiyama. Za ta zo dai tabbas fa. Ba fa'ida ka dinga daga hankalinka, yaushe ne kiyama, yaushe ne kaza da kaza. Kai dai ka bauta ma Allah kawai, shikenan. Yadda Allah ya ce sai ta faru, tabbas fa mi tabbas sai ta faru wannan fa. Bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Kiyama ita ce wa'adin da aka musu wannan fa, wa'adin da aka yi ga dukkanin wanda ke rayuwa a cikin duniya zai batta wannan fa, mai ƙarshen duniya da ne wannan fa, tabbas ya faru. Sai yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mu na wannan fa game da irin halayen mutanen duniya cewa inna sa'ata atiyatun atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Tabbas kiyama, ƙarshen duniya, mai zuwa ne. Kaji, atiyatun, Allah ya kawo cewa mai zuwa ce saboda mai tabbatar da zuwanta. Tabbas sai an wayi gari an zo ƙarshen wannan duniya gabaki ɗayanta. Wa anna Allah, kuma haƙiƙa Allah, ya ba'athu man fil qubur, zai tayar da duk waɗanda ke cikin kaburbura. Kada kai tamanin da ka mutu shikenan. Idan ka mutu aikin bai ƙare ba, lokacin ma aka fara tafiya. Shi yasa Ali dan Abi Talib, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa a cikin wasu baitukansa: walau anna idza mitna turikna lakana al-maut rahata kulli hayyin, walakinna idza mitna bu'ithna wa nus'alu indahu an kulli shay'in. Da a ce idan mun mutu shikenan za a ƙyale mu, ba za a tayar da mu ba, to da mutuwa ta kasance hutu ne ga dukkanin wani mai rayuwa a cikin duniya, saboda ba za a tayar da kai a maka hisabi ka ci haramun ba, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Sai yake cewa kai, ba haka ba ne, walakin na, sai dai muku san da wannan, idza mitna, idan muka mutu wannan fami, bu'ithna, za a tayar da mu, fa nus'alu kullahu, kuma za a tambaye mu, indahu, a wurinsa, an kulli shay'an, akan dukkanin wani abu da muka aikata a cikin duniya, sagiran kana au kabiran, ƙarami ne ko babba. Za a tambaye mu kan salloli da muka kasa yin su wannan fa. Za a tambaye mu kan haƙoƙa da ya muka kasance muka ci su a cikin duniya. Za a tambaye mu kan sabon da muka yi ma Allah Maɗaukakin Sarki. Za a tambaye mu kan abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake kafurtar da waɗanda ya kasance ba sa imani da tayar da matattu idan sun mutu. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Waɗanda suka kafurta sun riya cewa wai ba za a tayar da su ba idan sun mutu. Allah ya ce Ku sani wannan magana san san ba haka take ba. Wallahi za a tayar da ku, kuma wallahi za a ba ku labari kan dukkanin abin da kuka aikata a cikin duniya. A ɓoye kika yi, a bayyane kika yi, a ɓoye ka yi, a bayyane kai, wannan fami tabbas sai an tayar da kai bayan ka mutu. Sa'an nan sai Allah ya ma tambaya, ya baka labari kan dukkanin abin da ka aikata. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimuna. Allah ya ce kada ku taɓa tammani, kada ku yi zaton cewa fa Allah wai rafkananne yake game da abun da azzalumai suke aikatawa. Kana cin amanar bayan Allah, iyalinka kana cutar su wannan fa, kina cutar iyalinki, kana cutar abin nan 'yan ƙasar ka wannan fa. Kada kai tamanin Allah ya kasance rafkananne ne kan abun da kake aikatawa. Ka ɓoye kana saba ma Allah maɗaukakin sarki ne, kada kai tamanin Allah maɗaukakin sarki ya rafkana game da abun da azzalumai suke aikatawa. A'a, inna ma yu'akhiruhum, kawai Allah na musu jinkiri ne wannan fa, li yawmin tashkhasu fihi alqulub wal absar, zuwa ga wani wunin da gane ne za su yi kuru-kuru, muzu-muzu gaban Allah maɗaukakin sarki, domin ƙarya ta riga da ta ƙare, kowa ya samu kan shi a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Tabbas idan mun mutu za a tayar da mu. Shi yasa yana daga cikin aqida Ahlus Sunnah wal Jama'a kai imani da tayar da matattu idan sun bar duniya. Kai ɗin nan zaka mutu, ke ɗin nan zaki mutu. Sannan idan ka mutu, idan kin mutu, ba fa shikenan ba, za a tayar da kai, za a ma tambaya kan dukkanin wani ƙaramin abu da kuma babban shi. Za a baka littafin ka wannan fa, in ma ya kasance ga hannun dama, in ma ya kasance ga hannun hagu. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ce mana wannan fa, wa amma man fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Amma wanda aka bashi littafin shi da hannun shi na dama, Allah ka samu daga cikin su, fa sawfa yuhasabu, da sannu za a mai hisabi, hisaban yasira, hisabi mai sauƙi, inji Allah madaukakin sarki. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, haka ma zai juya ya koma zuwa ga iyalansa yana cikin farin ciki wannan fa. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, amma wanda aka bashi littafin shi kuma mi a bayan bayan shi fa wannan fa, fa sawfa yad'i thubura, da sannu zai kira wayyo, zai kira bala'i, zai kira halaka. Wa yasla sa'ira, kuma zai shiga a cikin wutar sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masrura, ai shi da a cikin duniya, a cikin iyalin shi ya kasance cikin farin ciki, jin daɗi yake ko da yaushe. Ya samu dukiya, ya samu matsayi, ya samu mukami, cikin farin ciki yake wannan fa. Yana taka duk wanda ya ga dama, yana cin zalun duk wanda ya ga dama wannan fa. Ya kasance a cikin duniya cikin farin ciki yake wannan fa. Wa idza quri'a alaihim alqur'anu la yasjuduna, idan an karanta masa alqur'ani ba sa sujuda zuwa ga abin Allah madaukakin sarki, ba sa mai da hankali zuwa ga bautar Allah madaukakin sarki, ba sa mai da hankali zuwa ga bayar da haƙoƙin Ubangiji subhanahu wataala. A cikin duniya cikin farin ciki yake da'iman dindindin a kodayaushe. Innahu kana fi ahlihi masrura innahu zanna an lam yahur. Wai shi ya fai tamanin cewa fa wai Allah ba zai tsayar da shi ba, ya dakatar da shi ba, ya mishi hisabi kan dukkanin abin da ya aikata. Ya yi tamanin Allah bai da ikon karɓar rayuwarsa. Ya manta da irin su Fir'auna da Allah maɗaukakin sarki ya kama su a cikin duniya. Ya manta da irin su Adawa da Allah maɗaukakin sarki ya kama su a cikin duniya. Ya manta da irin su Samudawa da Allah maɗaukakin sarki ya kama su a cikin duniya. Ya manta da irin su Qawmu Tubba da suka yi kangaranci, suka yi fasikanci a cikin doron duniya. Ƙarshe kuma dukkanin su gabaki ɗaya Allah maɗaukakin sarki ya kama su, ya halakar da su gabaki ɗaya. Duka ya manta da irin wannan. Duka ayoyin Allah da ke cikin duniya, Allah ya saukar da bala'i kaza a wuri kaza, duka bai kasance abin lura gare shi cikin rayuwarsa ba. Innahu zanna an lam yahur, bala inna rabbahu kana bihi basira. Ko ubangijin ya kasance mai ganin shi ne, yana ganin dukkanin abin da yake aikatawa. A ƙarshe kuma Allah maɗaukakin sarki ya kama shi red handed, guilty dumu dumu kan sabon Allah maɗaukakin sarki. So duka akwai wannan gabaki ɗayan shi. Ita wannan duniyar tabbas za a zo ta, lokaci zai zo. Sa'an nan ka lura a cikin Alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki ke ba mu labari cewa ita kiyama idan ta kusanto, Allah maɗaukakin sarki zai sa hankulan mutane gabaki ɗaya su shishita kan abinci, su shishita kan rayuwar duniya, su shishita kan mi neman taya za a yi rayuwa a cikin duniya a kodayaushe.
Sai su manta da bautar Allah maɗaukakin sarki, sai su manta da tsaye da sallah a cikin lokacinta, sai su manta da bayi da dukkanin abin da Allah yake nema a wurinsu. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Kiyama ta kusanto, mai zuwa ce, in ji Allah, amma na kusa in ɓoye ta. Ka ji Allah fa, na kusa in ɓoye ta. Wannan fami me yake nufi da ɓoye ta? Dukkanin abin da ke iya sa ka mai da hankali zuwa ga sanin cewa fa lalle fa wannan duniyar ta kusan ƙarewa, mun kusan cimma ƙarshen duniya ga baki ɗaya. Dukkanin abin da ke sa ka samu wannan abin don ka gyara, ka koma zuwa ga istiqama kan bautar Allah, sai Allah ya ɓoye wannan abin zuwa gare ka ta hanyar sako jarabawi, musibbu kala-kala ga baki ɗaya. In ba mai hankali ba, wanda Allah ya mishi gyaɗar dogo a cikin rayuwa, shi kaɗai yake hankalta ga baki ɗayan shi. Me yasa Allah yake wannan? Litujza kullu nafsin, domin a saka ma kowace rayuwa bima tas'a, kan dukkanin abin ta aikata a cikin duniya. Kadiba halin mu a yau, kin ɗaya muke da mun ga wani bala'i ya faru, ai duniya ta kusan tashi. So amma sanin cewa duniya ta kusan tashi ya amfane ka ko bai amfane ka ba? Domin da faɗin ya amfane ka, da ka gyara ɓannar da kake aikatawa a cikin duniya, da ka gyara halayenka, da ka tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, da ka daina cin amanar bayan Allah, da ka daina cin haramun, da ka daina kallon haramun, da ka daina aikata haramun, da ka koma ko da yaushe a wurin aikin ka ne, a ofis ɗinku ne, a wurin kasuwancin ka ne, kana tare da Allah maɗaukakin sarki. Duka wannan bai amfani mu ba gabaki ɗaya. Mu san da wannan, tabbas ita duniya wannan fami mai zuwa ƙarshe ce. Kuma Allah maɗaukakin sarki saboda tausayin mu ya aza wasu alamomi, the signs of hour, the signs of last hour, alamomi ashratu sa'a ko kuma alamatu sa'a, alamomin da da ka gansu, ayoyin da da ka gansu, ka san da cewa fa tabbas ana kusan tashin alkiyama ga baki ɗaya. Kada mu manta, mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ne al'umma ta ƙarshe ga baki ɗaya. Bayan mu ba za a sake samun wata al'umma ba. Kuma tabbas mu ne mafi alkhairin al'umma. Babu wata al'umma daga cikin al'ummomi da suka kai darajar mu a wurin Allah maɗaukakin sarki, saboda mu al'ummar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Samun ka a cikin al'ummar Annabi Muhammad ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ka gode ma Allah maɗaukakin sarki. Nahmadullah ala hadhihi ni'ima, muna gode ma Allah akan wannan ni'imar. So amma duk da haka mu ne ƙarshen al'umma. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari wurare da yawa kan cewa akwai fa alamomin da da kun gansu, maza maza ku gyara, ku yi gaggawar aikata ayyukan alkhairi, domin babu abin da ya saura game da haɗuwarku da Allah illa kawai ku mutu. Idan ma ba ku yi aikin alkhairin ba, ba ku koma zuwa ga gaskiya ba, tabbas dai wannan duniyar za ta tashi gabaki ɗayanta, za ta watse gabaki ɗaya. Za a zo gabaki ɗaya duk waɗannan buildings, ginunuwa da ganin sannan gine-gine gabaki ɗayansu, waye-waye, wallahi gabaki ɗaya they will be collapsed down, za su faɗi gabaki ɗayansu. Duk wani gini in yayi nisa kusan kilomita miliyan nawa a cikin sama, gabaki ɗaya tabbas lokaci zai zo zai ruguje gabaki ɗayan shi. Kai ma garin kanka za ka ruguje gabaki ɗaya. Za a waye gari kamar yadda Allah ya halicci wannan duniya a farko babu kowa a cikinta, haka za ta koma. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga wannan ƙasar ce muka halicce ku, kuma a cikinta ne za mu mai da ku, kuma a cikinta ne za mu fidda ku, za mu tayar da ku wani lokaci na daban. Za a cimma wannan gabaki ɗaya. Malamai suka ware alamomi, signs of hour, kashi biyu. Wannan fa sun kasa alamomin tashin alkiyama zuwa gida biyu. Akwai alamatu sugura, haka ma akwai alamatul kubra. Akwai ƙananun alamomin tashin alkiyama da idan ka gansa cewa wannan duniyar ta kusan tashi, amma waɗannan ƙananu ne. Sa'an nan akwai alamatul kubra, manya-manyan alamomin tashin alkiyama, wanda malamai sun ware adid min al-kutub, littattafai masu yawa, manya-manya da ƙananu, da aka ware kan sanin waɗannan alamomin tashin alkiyama. Kai ba abin da yake surantuwa a hankalinka da cewa wannan yana daga cikin alamar tashin alkiyama ba shine tashin alkiyama alamomin shi. La, abin da ke tabbatuwa daga cikin alamun tashin alkiyama shine wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari.
Ko Allah maɗaukakin sarki ba da labari. Misali a cikin Alƙur'ani, Suratul Qamar, iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, ko alƙiyama, tashin alƙiyama, last hour, awa ƙarshe, lokaci na ƙarshe, rana ta ƙarshe ta duniya ta kusanto, wan shaqqal qamar, kuma wata ya tsage, in ji wa? In ji Allah maɗaukakin sarki. Sai kasance in shiqaqul qamar, tsagewar wata da aka samu a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kasance ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama, in ji wa? In ji Allah maɗaukakin sarki. A lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Qurayshawa Makka wannan karin kansu sun yi fito na fito ga Annabi Muhammad cewa idan dai kai manzon gaskiya ne, ka umarci wata ya tsage. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan mu'ujizar ga Annabi Muhammad, wata ya tsage, wanda da yawa daga cikin sahabban Annabi Muhammad, haka ma daga cikin tabi'ai, sun ba da labari waɗanda sun ga tsagewar watan ga idanunsu muzu-muzu wannan fa, saboda Allah ya ƙara gasganta manzancin Annabi Muhammad. Wata ya tsage gida biyu wannan fa, wanda har yanzu nan astronomers waɗanda ke da alaƙa, malaman da ke da alaƙa da ilimi ne ya shafi harkar sararin samaniya da kuma wata wannan karinkan, suna cewa a duniyar masu wannan karinkanta sun yi tunani mai zurfi da bincike wannan fa, da dukkanin experimentation nasu da observations nasu gabaki da cewa tabbas wannan watan an taɓa samun cracking of the moon, tsagewar wata wannan fa. Ga nasu bincike, muka ce musu ai wannan ya kasance mathbutan ne, tabbatacce ne fil Qur'ani, kusan shekaru 1446 Allah ya ba da labarin wannan a cikin Alƙur'ani. In a one chapter, in the first verse, aya ta farko wannan fa, Allah yake cewa mi? Iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Kiyama ta kusanto, sa'an nan wata ya tsage, in ji wa? In ji Allah madaukakin sarki. So wannan ya kasance daga cikin alamomin shi. Ashe alamomin tashin alkiyama sun kasance sun fara bayyanuwa ne tun lokacin Annabi Muhammad. Sa'an nan manzon Allah ya ce abin nan, bu'istu ana wasa'ati ka hataini. Aiko ni wannan karan kaina ni manzon Allah yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Zuwan Annabi Muhammad shi ma alama ne daga cikin alamomin mai tashin alkiyama. Haka ma da abubuwa da yawa da Annabi Muhammad ya ba da labari. Sannan idan ka dawo ga sunan cikin hadisi muna karantawa dare da rana wannan fami, za a samu a ƙarshen duniya kaza da kaza wa'innan fami, wasu mata kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asmatul buhutul ma'ila, da sunan wannan fami, matan da suna saye da tufa, sutura wannan fami, amma tufar gabaki ɗin fami sun kasance kamar tsirara suke gabaki ɗaya. Saboda me? Bata amfanar da su komai ba wurin suturce musu al'aurarsu. Ko da hijabi ne, kamar baya da amfani ga baki ɗaya, domin bai kulle abin da ake buƙatar a kulle ba, matsayin zina, ƙawa da sutura da al'aurar da Allah maɗaukakin sarki ya sanya ga 'ya mace. Haka ma da mutanen da za a samu ƙarshen duniya azzalumai, in ma shugabanni, in ma ya kasance wa'annan mai matsara ne na ƙasa ne ko na jiha ne ko na ina ne wannan fami, yadribuna bihan nas ko ma'ahum siyadin, suna da wasu buloli, suna dukan bayan Allah da su, suna cutar bayan Allah maɗaukakin sarki. Haka ma da za a samu wannan fami qaumun yatatawaluna fil bunyani, mutanen da za su dinga alfahari kan ginoni wannan fa, alfahari kan sutura, alfahari kan 'ya'ya, alfahari kan dukiya. Abin da wane yayi sai na irin shi, irin plazar da wane gina sai na gina irinta, irin gidan da wane gina sai na gina irin shi. Kaga ana kashe ma ƙasa dukiya mai tarin yawa. Duka wannan ba wai an ce laifi ba ne, illa ganin yawan gine-gine da ganin yawan wa'annan gidajen da ake wannan fa mai gine-gine manya-manya na shagunoni ne, kantunoni ne wa'annan fa, provisions ne wannan fa, haka ma plazas ne ga baki ɗinsu, yana daga cikin alamar tashin alkiyama. Idan ka ga wannan, mai ake buƙata gare ka? Badir, kai gaggawa wurin aikata aikin alkhairi gabanin lokaci ya cin maka cikin rayuwarka. Haka ma za a samu 'ya'yan ƙarshen duniya da ba su mutunta iyayensu. Yaro ne an haife shi, yarinya ce an haife ta, da ta ga ta girma ta fara kaiwa din mahaifiyarta, ta fara mata tsiwa, renin wayo na safe daban, na rana daban, kala kala wannan gabaki da shi. Yaran mazan ne ba su ganin mutuncin iyayensu, matan ne ba su da ganin mutuncin iyayensu. Wannan shi ma yana daga cikin alamun tashin alkiyama, ƙananan daga cikinsu, in ji Annabi Muhammad. Za ka ga mutanen da ya kasance Da su ne kaskantattu da ke cikin ƙauyuka wannan fa, ba su da ko sisin kwabo ga baki ɗaya, ƙafafuwansu babu takalma, ba su saye da sutura ta kirki wannan fa. Amma yanzu an wayi gari su ne ke riƙe da daular duniya, su ne ke da manya-manyan kamfanoni, su ne ake faɗin sunansu wannan a buga a cikin magazines, a cikin jarida, a cikin social media. Sun tara dukiya mai yawa. Ba ƙauye ne zaka ci mici tilib wannan fami, bai san komai cikin addinin Musulunci ba, bai san komai cikin boko ba, amma ya waye gari yanzu dukiya kan tabbas yanzu ko ƙaruna albarka Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Duka wannan yana daga cikin alamar tashin alkiyama wanda shi ke faruwa yanzu nowadays. Manya-manyan 'yan kasuwa zaka cin madami ƙauyawa ne, cikin ƙauye suke gabaki ɗayansu, amma suka shigo cikin birni, Allah ya wasa'a masa ya ba su dukiya. Wannan shi ma ganin irin waɗannan yana daga cikin alamun tashin alkiyama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haka ma za ka samu daga cikin abun nan ɗauki ilimi shi ma karan kanshi. Za a waye gari wannan fami an yurfa ilm, za a ɗauki ilimi, wa yuzharu jahl, haka ma jahilci ya bayyana. Za ka cimma ga malamai a cikin duniya karan kansu, amma ba malamai ba ne. Me ake nufi a cikin wannan? Malaman kirki, masana Allah maɗaukakin sarki, alladhina la yakhafuna fillahi lawmata la'im, waɗanda ya kasance ba sa jin tsoron zargin mai zargi da kushewar mai kushewa a wurin faɗin gaskiya da tabbatar da gaskiya. Duka Allah maɗaukakin sarki zai dinga karɓar rayukansu. A waye gari manya-manya malaman addini da suka san Allah suna barin duniya. Suwa za a bari a cikin duniya? Malaman da ya kasance neman duniya su ya fi musu fiye da yaɗa addinin Allah. Neman duniya su, samun dukiya ya fi musu fiye da faɗin gaskiya a cikin rayuwarsu. Abinda za su samu a cikin accounts nasu, a cikin aljihunsu, ya fi musu albarka, ya fi musu alkhairi sai da su fito su faɗi gaskiya ga shugabanni, su fito su faɗi gaskiya da bayan Allah, su karanta da sunnar Annabi Muhammad. Babu ragi, babu ƙari a cikin gabaki ɗaya. Duka za su waye gari babu su gabaki ɗayansu. Sa'an yana daga cikin alamar tashin alkiyama, in ji Annabi Muhammad, za a waye gari yufaddiluna ilmad duniya ala ilmin akhirah. Ana fifita ilimin neman duniya, ilimin samun albashi, ilimin samun koyon kasuwanci, ilimin samun tattali a cikin rayuwa na ƙasa da mai wannan fa, ana fifita shi akan ilimin Alƙur'ani, ana fifita shi akan ilimin sunnar Annabi Muhammad. Ana kashe dukiya mai tarin yawa saboda yara su je su yi karatu wannan fa. Da ya ƙara makaranta ta primary wannan fa, me ake kullum kullum? Ya shiga secondary. Daga nan fa ya je tertiary institution. Daga nan ya ƙare fa, idan ya ƙare digiri wannan fa, me ake buƙata? Yushra ya je mai masters. Da ya ƙare fa, ya je mai ne PhD. Daga nan fa a je dai duka ƙarshen me za ku koma? Ka zama ma emeritus gabaki da ƙare boko gabaki da shi kenan bas, ko ba haka ba? Haka ake dare da rana. Amma za ka cimma ya kai wannan matakin, ya kai wannan matsayin, amma bai san fari ba, ballantana baki cikin addinin Musulunci. Professor wannan jami'i, ustadul jami'i, professor ne wannan fa a jami'a wannan fami, a field kaza wannan fami. Karatun ya yawa har ya fara sa glass saboda karatun journals da yawa wa'innan fa, bincike cikin tafai kala kala gabaki ɗaya. Amma da za ka ɗunguma mai Arba'unan Nawawiyya gaba gare shekaran ta maka ya fassara maka, wallahi ba zai iya ba. Wani irin aibu yafi wannan a cikin rayuwa? Ka yi karatu kusan shekara nawa, boko gabaki ɗaya cinye maka, ya cinye maka rayuwa gabaki ɗayanta. Ba ana wai kaskanta bokon ba ne, la. Musulmai su fi cancanta su je su yi karatun boko. Ku yi yawo a cikin boko wannan fami, saboda me? Yana da alaka da addinin ku. Amma duk karatunka na boko, kada ka wulaƙanta addinin Musulunci. Ka je ka nemi ilimin addinin Musulunci, ka haɗa biyu gabaki ɗaya. Ba ka ganin tsuntsu da hikayake biyu yake yawo, yake fira ne a cikin sama? Me zai sa kasance kai kuma me kwara kaɗai da yake gare ka? Idan kai ka san Qur'ani, ka san Annabi Muhammad, ka san Larabci, a gwama a san Ingiliziya cikinta da wajenta gabaki ɗayanta. A je a yi karatun su abun nan kantan da su wayewa, duk a je a yi gabaki ɗayansu. Ka san wannan gabaki ɗaya zai ƙara ƙarfafa maka imani game da sanin Allah maɗaukakin sarki. So za a wayi gari iyaye na kashe dukiyoyi masu yawa ga 'ya'yansu wurin karatun boko, karatun zamani, wanda amfanin shi kadai ina ne? Nan duniya ne. Da duniyar ta ƙare, ya ƙare. Suna fifita shi akan karatun addinin Musulunci. Ba su ba da dukiya mai yawa, ba su kashe kuɗaɗe domin karatun 'ya'yansu su yi hadda Alƙur'ani, su san Alƙur'ani, su haddace shi, su yi karatun sunnar Annabi Muhammad. Babu wannan gabaki ɗayan shi.
Sannan daga cikin wannan fa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin abubuwa da yawa daga cikin alamomin tashin alkiyama. Sannan daga cikin alamatu sa'a al-kubra, manya-manyan alamomin tashin alkiyama waɗanda da sun fara faruwa fa, tabbas Annabi Muhammad ya ce daga wannan ya faru sai wannan, daga wannan alamar ta bayyana sai wannan gabaki ɗayanta, nan da nan za a zuwa ƙari a duniya. Daga cikin su me akwai bayyana Masihid Dajjal. Na'uzu billahi min fitnatid Dajjal. Allah ya tsare mu daga fitinar Dajjal. Sharrul ghaib yuntazar, mafi sharrin wanda a ɓoye bai zo ba amma zai zo fa, tabbas fa ana jiran shi ya zo. Ba a taɓa duniya ba ta taɓa ɗaukar wata fitina da ta kai fitina ta Dajjal ba, babu ta gabaki ɗaya. Annabi Muhammad yake cewa babu wani annabi daga cikin annabawa da zai zo sai face ya tsoratar da al'ummarsa, ya tsawatar musu game da fitina ta Masihi Dajjal. Ya Allah, kada kai mu a lokacin Dajjal. Ya Allah, Allah ka kashe mu gabaki ɗaya gabanin mu cimma lokacin shi akan imani da kuma takawa cikin rayuwarmu, domin samun ka a lokacin Dajjal ba karamar fitina ba ce wannan fa. Ina ma da a ce ka san labarai kan Dajjal, wanda malamai sun ta bayani cikin hadisai da yawa wannan fa, game da cewa shin Dajjal ya bayyano yana nan shin ko bai ba a haife shi ba gabaki ɗayan shi, wanda wannan karatu ne mai faɗi sosai, wanda yana komawa ne gefen abin da ya shafi aqida wannan fa da kuma tauhidi. Nan kuma wannan littafin karatu yake game da mai gyara halaye kirki, amma kan ɗeba irin wa'annan gabaki ɗayansu. Da za a ce mu bi waɗannan alamomin ɗaya bayan ɗaya gabaki ɗaya, kowannen sai na buƙatar darasi ko da ƙwara goma goma gabaki ɗayansu, saboda mai a wasu bayani a kawon Qur'ani, hadisan Annabi Muhammad, littafai, har sai ka gamsu da wannan, ka samu ilimi tabbatacce kyakkyawa game da abin da ya shafi alamun tashin alkiyama. Dajjal tabbas zai bayyanu, zai fito wannan fa, ba makawa kan wannan, kuma dole ne gare ka kai imani da wannan. Duk wanda yake musanta bayanan Dajjal, wannan babu ko shakka kafiri ne, in ji malaman sunna, saboda tabbas zai bayyana wannan fa. Sa'an nan bayan zuwan Masihi Dajjal, bayan shi wannan fa, tabbas za a samu zuwan Ya'ajuju wa Ma'ajuju, wanda su ma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari kansu, Annabi Muhammad ya ba mu labari kansu. Ya'ajuju wa Ma'ajuju min walad ibn Adam, su ma ɗayan Annabi Adam ne, ba wai wasu dabbobi bane, a'a, mutane ne irin mu, illa siffa halittar su ba irin tamu bace, in ji Annabi Muhammad, wanda Allah maɗaukakin sarki ya dai siffa su ba irin tamu bace. Kunnuwansu wannan ma ba irin nan bane, jikukunan su gabaki ɗaya ba irin nan bane. Sa'an nan ga su da bala'in yawa sosai wannan fami, yawan su ya ɓace wannan fa, suna can a bangon duniya wannan fa. Wanda idan ka karanci Suratul Kahfi, haka ma da ka ƙara su sura cikin Alƙur'ani, zaka ji bayani game da me Ya'ajuju wa Ma'ajuju, cewa tun lokacin Annabi Zulqarnain wannan abun ya faru, waƙa take faruwa ga baki ɗayanta, wanda tabbas wannan radam, wannan bangon shamakin da ya kasance tsakaninmu da su, wata rana mi zai fashe ga baki ɗaya. Shi yasa ka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad. Wata rana Annabi Muhammad ya farka a cikin dare, sai ke cewa yake abin nan, la ilaha illallah. Manzon Allah yake zikiri, sai yake cewa abin nan, wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba, bani ya tabbata ga Larabawa game da wani sharri da ya kusanto su. Sai Aisha take tambayar Annabi Muhammad, me ya faru ne ya manzon Allah? Sai yake cewa futihal yawm min radami Ya'juju wa Ma'ajuju mithl hakaza. Yau ɗin nan an buɗe wannan katangar, wannan shamakin da ke tsakanin Ya'juju wa Ma'ajuju da al'ummar duniya kamar haka, in ji manzon Allah. Ta fara buɗewa. To kenan idan ana haka kenan tun lokacin Annabi Muhammad, yanzu fa Allah kaɗai san ko me kenan gabaki ɗaya. Allah zai ba su iko a ƙarshe su fasa wannan katangar, su tusgo su faɗo a cikin duniya. Daga nan su canya abincin duniya gabaki ɗayan shi, ruwan duniya gabaki ɗaya za su shanye gabaki ɗaya. Mutane za su shiga cikin hali mawuyaci, za su shiga cikin hali na takaici, na kunci gabaki ɗayan shi wannan fa, cikin firgici, ina za a sa kai wannan fa. Tabbas Ya'ajuju wa Ma'ajuju za su bayyanu. Shi yasa idan ka samu irin su Fathul Bari, sharhi na Sahih Bukhari na Ibn Hajar al-Asqalani, haka ma da irin su Umdatul Qari, shi ma sharhi na Bukhari, da irin su Fathul Bari din na Ibn Rajab al-Hanbali, da littattafai da yawa wannan fa, zaka samu malamai suna bayani game da irin waɗannan hadisan na Annabi Muhammad da suke da alaka da Ya'ajuju wa Ma'ajuju.
Da rayuwarsu wannan fa, da abin da ya faru tun can farko, da ma abin da zai faru zuwa ga buɗe su gabaki ɗaya, har zuwa da yadda Allah zai halakar da su gabaki ɗaya, har zuwa lokacin da za a waye gari babu wani halitta ɗaya daga cikinsu da ya saura a cikin duniya. Duka mai Allah ya halakar da su gabaki ɗayansu. Ga wasu za ta cika duniya gabaki ɗaya, suna ɗoyi wannan fa. Mutane babu inda za su sa ƙafarsu, duk inda ka jefa ƙafarka sai ka tarar da gawarsu a wannan wurin, in ji Annabi Muhammad. Warinsu, ɗoyinsu wannan fami ya cika duniya ga baki ɗaya. Daga nan Allah maɗaukakin sarki, Annabi Isa wannan zai roƙi Allah maɗaukakin sarki bayan ya gama da Dajjal wannan fa, domin shi ne wanda zai iya kashe Dajjal. Ba a taɓa wata halitta a cikin duniya da take da ikon halakar da Masihin Dajjal ba illa wa Annabi Isa. Shi yasa shi ma yana daga cikin alamun tashar kiyama, shi ma kai imani da dawowa Annabi Isa, domin bai mutu ba, ba kashe shi ba. Wannan ita ce aqida ta Ahlus Sunnah wal Jama'a. Annabi Isa, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su yi cross ɗin shi ba wannan fa, sai dai an kamanta musu irin shi ne, amma ba shi ba ne. A ƙarshen duniya zai dawo, shi yake da ikon kashewa Dajjal, Allah zai ba shi ikon wannan. Sannan Dajjal babu wata ƙasa a cikin duniya, babu wani gari a cikin duniya da ba zai sa ƙafa a cikin shi ba, illa mai Makka wal Madina. Su kaɗai ne biranen da bai iya shiga a cikinsu, amma wallahi sai ya shigo cikin Najeriya ya halaka da dukkan abin da ke cikin ta gabaki ɗaya. Amma Makka wal Madina la yastadi'i wa lan yastadi'i an yadkhulahuma, bai taɓa samun ikon shiga a cikin su, domin duk lokacin da ya kusance su akwai mala'iki na Allah madaukakin sarki da ke nan wannan fami, ma'ahu salt, yana riƙe da takobi zararre wannan fami, yana kama kore shi ga wannan wurin wa shi wa mala'ikun Allah madaukakin sarki. So Allah madaukakin sarki zai yi ruwa, zai aiko wasu dabbobi su ma karan kansu wannan fa, za su zo su dinga tsinta gawawwakin Ya'ajuju wa Ma'ajuju, su je su jefa su a can bayan gari gabaki ɗaya. Waɗannan dabbobin su ma karan kansu malamai sun saɓani su waye wannan fa. Wasu na cewa su ne irin waɗannan jegaran da ake gani ko dragons wannan fa karan kansu, amma Allahu a'lamu bi zalika, Allah kaɗai san ko me kenan. Za su ɗauke su. Idan sun ɗauke su, daga nan Allah maɗaukakin sarki zai yi ruwan sama da za a yi lokaci ɗaya duniya gabaki ɗinta za a wanke duniya daga wannan ɗoyin nasu da komai gabaki ɗin shi wannan fa. Daga nan fa ba fa ƙare ba wannan fa, tabbas akwai zussuwai qataini, shi ma wani shaiɗanin ta kadari ne za a yi wannan fa, wanda zai zo ya dinga rushe ɗakin Ka'aba bulo bayan bulo wannan fa. Zai rushe ɗakin Ka'aba gabaki ɗayanta, in ji Annabi Muhammad, wanda zai zo ne daga ƙasar abin nan a Ethiopia, da Habasha kenan ko, daga can zai zo gabaki ɗaya. Ɗakin Ka'aba sai an waye gari babu ginin shi gabaki ɗayan shi, za a mamanta da Ka'aba gabaki ɗayanta. So za a samu wannan. Bayan duk su ne za a samu mai dabbatul ardi, ita ma karan kanta wata dabba ce za ta fito wannan fami, tana zuwa ga dukkan wani mumini ta mai stam, wani kafiri shi ma ta mai stam gabaki ɗayansu. Dabba ce wannan fa. Sannan za a samu dukhan, wani hayaki shi ma da zai zo ya baɗa duniya gabaki ɗayanta. Sannan za a samu wata wuta da za ta gargaɗo mutane su ma, ta tara su zuwa ga ardul mahashara, ƙasar da za a tara halittu a musu hisabi gaba ke ɗinsu. Wanda dukkanin wannan Annabi Muhammad ya yi bayani kan shi da cewa wuraren ƙasar Dimashq, Sham wannan fa, wuraren ƙasar Siriya, ta nan ne za a yi tashin alkiyama da komai da komai gaba ke ɗin shi, bisa ga bayani mai nauyi sosai wannan fami da malamai suka yi cikin littattafai da yawa. Wannan wutar za ta gargaɗo mutane gaba ke ɗinsu, kowa na gudu wannan fami, gudu na tsiya gaba ke ɗaya. Za a taru a wannan wurin gabaki ɗayan shi. Daga nan ne za a zo yawmuddin, rana ta sakamako, za a makowa hisabi gabaki ɗayan shi. Daga nan waɗannan gabaki ɗayan sannan fami abubuwa za su dinga ta faruwa, waƙa'i kala kala, kaza da kaza ya faru, kaza da kaza, har a zo mi fa idza nufikha fi suri nafqatun wahida ko, idan aka yi busa na ƙaho wannan fami, busa na farko wannan fa, duka wanda ke cikin duniya zai faɗi yana matacce ga baki ɗaya, wanda bai kasance ya mutu a can farko ba. Wanda manzon Allah ya bayanin ma waye farkon wanda zai fara jin wannan busa ya fara mutuwa, lokacin da mutane suna cikin abin nan al'amuran duniya ga baki ɗaya, saye da sayarwa wannan fami, kowa na kan abun shi. Wani kiyama za ta ci mai yana kan al'aurar wata, suna zina, suna fasikanci. Lokacin za a busa ƙaho wannan fami kuma ya faɗi mata cikin wannan mummunan hali.
Wani kiyama za ta cimma yana cikin kasuwa, ya mika kuɗi wannan fami a bashi ya karɓa wannan fami, za a busa ƙaho. Wani ya tara dabbobin shi yana shayar da su gabaki ɗaya, a lokacin za a busa ƙaho wannan fami kuma an riga da an ƙare. Wani a lokacin ma ya samu dukiya, ya samu kuɗaɗe, za a je a fara wa shagale walle, sannan me sai a bushe gabaki ɗaya. Mutane suna cikin menene? Gafala, rafkana a cikin duniya, sun manta da Allah, sun yi watsi da Allah. A lokacin za a busa ƙaho, da an busa fa shikenan fa. Idza sama'un shaqqat wa adhinat li rabbiha wa hiqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa hiqqat. Idan sama ta tsage wannan ta kece gabaki ɗayanta, wa adhinat li rabbiha, haka ma ta yi sauraro zuwa ga ubangijinta, wa hiqqat, kuma ya zama tilas ga sama ta yi sauraron ubangijinta, wa alqat ma fiha, ta fidda, ta yi jifar dukkanin abin da ke cikinta na halittun da suka mutu gabaki ɗaya, wa takhallat, ta ƙyale su gabaki ɗaya. Wa adnat li rabbiha wa hiqqat. Idza sama'un fatarat, idan sama ta kece ta tsage gabaki ɗayanta. Idza sama'un fatarat wa idhal kawakibu intatharat, haka ma idan taurari gabaki ɗaya hasken su dushe gabaki ɗayan shi. Wa idhal kawakibu intatharat wa me wa idhal biharu sujjirat, haka ma idan tekuna gabaki ɗaya aka kunna musu wuta, duka tekunan duniya gabaki ɗayan su za a kunna musu wuta, in ji Allah maɗaukakin sarki, za su kama da wuta gabaki ɗaya. Wa idhal biharu sujjirat, sai me? Wa idhal quburu bu'thirat, haka ma idan kaburbura gabaki ɗaya aka tada dukkanin abin da ke cikin su, dukkanin abin da ke cikin kabari gabaki ɗaya za a farkar da shi, za a tada shi gabaki ɗaya, will be mai resurrected, dukkanin su gabaki ɗayan su. Wa idhal quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, duk wata rayuwa ta san abin da ta gabatar na alkhairi, haka ma na sharri gabaki ɗaya. Kowa ya san abin da ya gabatar sa gabaki ɗaya. Ma qaddamat wa akharat. Idha shamsu kuwirat, idan rana wannan ita ma aka jaye hasken ta wannan gabaki ɗayan shi, ta koma dilin duhu ɗin jajawar wannan gabaki ɗayanta. Rana wannan gabaki ɗaya za ta koma jajawar, babu haskenta gabaki ɗaya. Idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat, haka ma idan taurari suka dinga bugan junansu, suna dukan junansu gabaki ɗaya, duka wannan shingen da ke tsakaninsu suna rarrabe, wannan ba ta dukan wannan, wannan ba ta dukan wannan, za su haɗe a wuri ɗaya, wannan ta bugi wannan, su fara cewa gabaki ɗayansu, hasken su girshe gabaki ɗaya. Duwatsun da ke nan su Mountain Everest zuwa yi gabaki ɗayansu za su dinga faɗowa a cikin doron duniya, su faɗo a nan wurin, su bugi wannan wurin, mutanen nan gabaki ɗaya su halaka, su tarwatse gabaki ɗayansu. Wa idan nujumun kadarat wa idal jibalu suyirat, idan Allah maɗaukakin sarki ya gudanar da duwatsun da ke cikin duniya suka nike gabaki ɗayansu, duk dutsen da ke cikin duniya zai nike gabaki ɗaya, zai koma ƙasa gabaki ɗaya. Wa idan nujumun kadarat wa idal biha wa idal jibalu suyirat wa idal isharu itilat wa idal wuhush hushirat wa idal biharu fujirat. Haka ma duka da abin nan dabbobi gabaki ɗayansu za a tara su a wuri ɗaya gabaki ɗaya, da mutane dukkaninsu, kowa, dabbobi da mutane za su cakuɗe a wuri ɗaya gabaki ɗaya. Ba ka gane wannan zaki ne, bai gane kai mutum ne. Zaki bai gane cewa wannan waye, wannan kura ce, wannan mai, duka ba a ganewa gabaki ɗaya. An garwaye wuri ɗaya gabaki ɗaya. Saboda menene? Za a koma a wurin Allah maɗaukakin sarki. Fa idza ja'at tammatul kubra, idan mai afke musiba mafi girma ta zo ta rufe duniya gabaki ɗayanta. Fa idza ja'at as-sakha, idan mai kururuwa mai musiba ta zo ta halaka da duniya gabaki ɗayanta nan fa mai zai faru a wannan halin? Fa idza ja'at as-sakha, sai me? Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Duka kowa na cikin abin da ya shafe shi gabaki ɗaya. Fa idza ja'at tammatul kubra, fa idza ja'at tammatul kubra, subhanallah, aina al-hiffaz لكتاب الله سبحانه وتعالى. فإذا جاءت الطامة الكبرى سيمي نعم Yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahim liman yara. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Idan ya kasance ita ma wannan mai afkin mai musiba ta zo, mai cice ake magana? As-sakha da at-tamma, duk me ake magana gabaki ɗaya? Tashin alkiyama ake magana, last hour, ƙarshen duniya ake magana gabaki ɗaya. Fa idza ja'at at-tamma yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, lokacin mutum zai fara tunanin aikin da ya aikata a cikin duniya. Wa burrizatil jahim liman yara, za a kusanto, za a bayyana da wutar jahim ga duk wanda yake gani gabaki ɗaya. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, duk wanda ya tsaurin kai, kan garin shi, ya renin wayo a cikin duniya, ke bauta ma Allah maɗaukaki, wa athara al-hayata ad-dunya, ya fifita, ya zaɓi rayuwar duniya kan lahira, fa innal jahima hiya al-ma'awa, ai wutar jahim ita ce makomashi, in ji Allah madaukakin sarki. Duka wannan gabaki ɗaya zai faru. Idza waqa'atil waqi'a, idan mai afkuwa ta afku, me ake magana? Kiyama, ƙarshen duniya wannan fami. Idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, babu ƙarya a cikin afkuwarta, tabbas kiyama za ta tsayi wannan fami. Laysa liwaqa'atiha kadhiba, khafidatur rafi'a, mai daga wasu mutane ce, kuma sannan mai kaskantar da wasu mutane ce. Khafidatur rafi'a idza rajjatil ardu rajja, in kana so ka san yaushe ne mai afkuwa za ta afku, idza rajjatil ardu rajja, idan lokacin da ƙasa ta girgiza girgiza wannan fa. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, a lokacin da ƙasa ta girgiza, aka girgiza da ita wannan fami, zilzalaha. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa ta fida dukkanin abun da ke cikin ta nauyi nauyi gabaki ɗayan su. Arziki ne an cinye, dukiya ce an cinye, duk wasu mining mineral resources dukkanin su an riga an ɗauke gabaki ɗaya, su gold wannan fa, silver, waye waye, duk an samu gabaki ɗaya. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insan ma laha, mutum zai ce mai ya faru ne, mai ya samu ƙasa ce tana girgiza yanzu, me ya faru ne gabaki ɗaya? Wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a lokacin ne za ta dinga ba da labaranta wannan fami. Bi anna rabbaka awha laha, domin ubangijinka shi yayi wahayi gare ta wannan fami. Bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan li yuraw a'malahum, mutane za su dinga gudana, suna gudu, suna yawo, ashtatan, rarrabe gabaki ɗaya, watsai, dabbobi da mutane sun cakuɗe, kowa na gudu gabaki ɗaya wannan fa, suna gudu gabaki ɗayansu. Ashtatan li yuraw a'malahum, domin su game abun nan ayyukansu wannan fa, wanda ya aikata na ƙwarai, wanda ya aikata shi ma karin kashin. Alqari'a wama adraka mal qari'a, mai kwankwasa wannan fami za ta zo wannan fami. Mecece? Kiyama. Wa ma adraka mal qari'a, me ya sanar da kai abin da ake nufi mai kwankwasa? Tana kwankwasa da tunani da zukata da hankula gabaki ɗaya, domin za ta mai da kai zuwa ga cami lokaci fa yayi fa, anar rahil, lokacin zuwa wurin Allah madaukin sarki yayi, whether you like it or not, kana so ko baka so, lokaci yayi. Idza alqari'a wa ma adraka mal qari'a yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthus, a ranar da mutane su kasance kal farash, kamar al farash wannan fami, sunge sunge wannan fami, al mabthuth, wanda ya kasance mai ya watsu gabaki ɗaya. Zaka cimma sunge wannan idan kunna wuta ta lantarki ne ko wuta ce ta murhu wannan fa, zaka cimma yadda suke kamar suna sami su fada a cikin shi. Hakan mutane su dinga ta kururuwa, suna bugun junansu wannan fa. Wannan bai san wannan ba, uwa bata san 'ya'yanta ba, 'ya'ya ba san me iyayensu ba gabaki ɗaya, mata bata san mijinta ba, kowa mai hankalin ta shiga baki ɗaya. Yawma yakunu nasu kal farashil mabsus. Can fa me fa yakhruju min al ajdasi ila rabbihim yansiluna, ko za su dinga fitowa a cikin mai al'ajdas, kaburbura wannan fami, zuwa ga ubangijinsu za su dinga koma ga baki ɗaya. Za a samu wannan shi ma zai faru. Wannazi'ati gharqa, ko wannashitati nashda, wasabihati sabha, ko fasabiqati sabqa, falmudabbirati amra, yawma tarjuful rajifa tatbi'uha radifa. Allah yana rantsuwa da wa'inda ke cirat, wa'inda ke fisgat kaburburan masu sabon Allah madaukakin sarki. Su ne annazi'ati, masu fisgat rayukan wa'inda ya kasance kafirai ne, masu sabon Allah madaukakin sarki. Wannazi'ati gharqa wannashitati nashda, da waɗanda ya kasance mi suna ɗibar rayukan mumine a cikin nishaɗi, su ma Allah mai yana rantsuwa da su wannan fa. Wannashitati nashda, as-sabihati sabaha, Da waɗanda ke yawo cikin doron ƙasa wannan karin kansu, fasabiqatu sabqa, da masu tsere da rigegeniya a cikin rayuwa a cikin duniya nan ga wurin aiki alkhairi. Allah dukkanin su gabaki ɗaya yana rantsuwa da irin waɗannan mala'ikun. Fasabiqatu sabqa, yawma tarjufur rajifa, a lokacin da ƙasa za ta yi girgiza girgiza. Wannan fami ta farko, tatba'iha radifa, busa ta farko za a yi, ta bifa tana bi mata karan kanta. Yan uwa musulmi, waɗannan yana daga cikin firgice-firgicen da a cikin menene karewar duniya. Ya Allah, ka sa kiyama ta cin muna muna cikin duniya a cikin imanin da kai. Ya Allah, ya Allah, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka sa albarka cikin rayuwar, ka gafarta muna kurakuran mu. Afwan bi ta'khir alwaqt qadayna. Tayyib, subhanaka allahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.